Bismillahirrahmanirrahim. Laifin mijina ne. Babi na 21. I understand, Yasmin. Hakan babu daɗi, takura mace ba zai haifar da komai ba illa ya ƙara tunzura ta. Gashi yanzu ya jawo kina media bai sani ba, kuma hakan bai dace ba. Ni ban son shiga lamuran gidan naku ne, da na kira sa na masa magana akan business ɗin. Ya dinga bari ana zuwa gida ana siya, ya fiye masa alheri akan wannan online ɗin, saboda akwai ɓata gari a media. Ina guje masa kar ɗabi'un nan nasa su jawo matsala tsakaninku. Na yaushe kuma, anty? Wallahi ni yanzu baya gabana, don ko ɗakinsa ba kullum nake zuwa ba. Subhanallah, kin ga an samu matsala kenan. Da baki bacci sai yana kusa, shine yau kika koma kwana a ɗakin ki. Hakan ba daidai ba ne. Ni fa already yanzu na haɗu da mutanen arziki, anty, yanzu. Wanda ya ce zai bani aikin ma wani ne, babban customer ne, har turaren 100K yana siya. Wallahi kuma yana gidansa har 'yan gidansa har sun san ni, har da mom nasu wallahi. Anty, kin san ɗan gidan waye? Inna lillahi. Yasmin zuciyar Aisha sai harbawa take. Ya Allah, kar Yasmin ta shiga irin halin da take ciki a sanadin wannan ra'ayin mijin nata. Shin me maza suke da son kansu ne? Gashi tun ba a yi nisa ba Yasmin ta fara shaƙuwa da maza. Tana jiye mata shiga irin halin da ta tsinci kanta a ciki. Don har yanzu tana son ƙaryata zuciyarta kan abin da ke shirin faruwa. Anty, kina ji na ko dai network ne? Yasmin, ki bari da safe za mu yi magana. Kina buƙatar counseling, Yasmin. Dariya ta yi tana cewa, wani irin counseling kuma, anty? Ke dai sai da safe, we talk later. Ending call ɗin ta yi tana tausayawa rayuwarsu. Dr. Din ya yi ta raba idanu a airport ko zai hango su, amma babu su, babu alamar su. Jirgin 7 na safe, su kuma nasu sai 12, shi yasa ba su haɗu ba. Suna zaune suna jiran lokacin boarding ɗinsu. Tana game da wayarta, Adil kuma yana kusa da Abi. As usual tana zaune a gefe. Wani mutum ne ya ƙaraso inda take tare da sallama, ta amsa ba tare da ta kalle sa ba. Ya zauna kusa da ita, nan ta ɗaga kai ta watso masa wani mugun kallo. "Young man, any problem?" "Sorry, please, I need to talk to you for a moment." "I don't have the time. If you can excuse me, please, I need some space here." Murmushi ya yi ta kau da kai gefe, Abi ya kalli ɓangaren nata. Bai yi magana ba. Abin ya mugun ɓata mata rai, wato shi ba zai nuna ya damu da ita ba. "Please Hajiya, just 5 minutes, please." "Okay, go ahead, I'm listening," ta faɗa. "Thank you." Ya ɗan gyara zama. "Sunana Ahmad Rashad, a nan iyayena suke da zama, but ni ina da aiki da Peace a Abuja, na zo weekend ne, zan koma Abuja yanzu." "Okay ayya, that's nice. Ni kuma sunana Mrs. Aisha. I also based in Abuja." "Wow, Mrs. So married. Gaskiya mijinki is lucky to have you as his wife." "Thank you. Mention not." Haka dai suke hira sama-sama, da gangan ta suke suna hira har da murmushi. Abi kuwa bini-bini yana kallon ɓangaren nasu, ita kuwa ta ƙi kallon inda yake har zuwa lokacin da za su shiga jirgin. Ya ji an kira flight number ɗinsu. Mutane suka fara haramar shiga line. Gyara bag nata tayi ta tashi kenan, kamar a mafarki ta ji an danƙe hannunta. Ido suka haɗa da shi, ya ɓata fuska yana cewa, "Let go." Murmushi ta yi a karo na farko ta hango zallar kishi cikin ƙwayar idonsa. Adil na gaba suna baya. Abi na riƙe da hannunta kamar ƙaramar yarinya. A haka suka ƙarasa cikin jirgin. For the first time Adil ya zauna shi kaɗai a bayan su Abi. Abi kuwa yana gefen matarsa suka yi taking off. Bacci ta yi sosai, bayan la'asar ta tashi ta yi wanka, sannan ta fito cikin cin abinci. Gidan shiru kamar ba kowa. Nan take tamkar Bilki, ina mutanen gidan? Ta ce Adil yana ɗaki. Abi kuma ya fita. Taɓe baki ta yi, mutum ba zai zauna gida ba ko na ƙanƙanin lokaci. Haka ta ɗan tsakuri abincin ta tashi ta maida kicin. Ta ɗau waya ta kirawo Aunty B. "Sorry aunty, kin ji shiru ban sake kira ba, wallahi na ɗan shiga busy ne." Ta ɓangaren ta amsa da, "Ba komai, ya Lagos? Ɗazu muka dawo, ina gida yanzu." "Madalla, ya ake ciki yanzu?" Tashi tayi ta koma bedroom ta cigaba da magana. "Gaskiya anty, na fara zargin sa da neman mata a waje." Dariya ta yi irin ta manyan mata wanda suka ƙware da duniyanci, ta ce, "Dama me kike tunani? Namiji lafiyayye zai zauna miki sati 2 bai yi mu'amala da mace ba ne? Tabɗi. To bari ki ji, wani namiji baya iya kwana ɗaya ma ba tare da mace ba. Bare sati, bare wata, balle kuma shekara. Ke ba zan ɓoye miki ba. Naki har da asiri aka haɗa, don na faɗa Yasmin ta ce ba za ta gaya miki ba don ba yadda za ki yi ba. Ni kin ganni ba zan ɓoye miki ba, ina da malamai masu man aiki, kuma na kira aka bincika lamarin naki har da asiri daga ɓangare biyu. Don haka dole ki tashi tsaye ki nemi maganin karya asiri, sannan ki ƙwato mijinki a hannun kowace shegiya." "Asiri, asiri kuma dai ni Aisha? Hmm. Dama Yasmin ta gaya min, ta ce ke ba ki son harkar Gargajiya, baki san malamai? Kin ce haramun ne, to ki zauna za ki ga haramun. Yanzu zamanin da muke ciki ya lalace. Ko ta ina kana da maƙiya, bari ke da Allah ya rufa miki asiri kuma mijinki yana da abin duniya. Kin ga dole ki samu maƙiya na fili da na ɓoye. Ni dai na gaya miki an shiga tsakaninku ne. Idan za ki tashi to, idan kuma kin ce ba haka ba shi kenan. Dama Yasmin ta ce ko an tura miki magani ba lallai ki yi amfani da shi ba. Da haka yanzu ki je ki yi shawara, duk yadda kike so sai a yi. Shiru ta yi ta rasa bakin magana. Anty B ta katse da cewa, Anty Aisha, wallahi ki ajiye bokon nan gefe, ki tashi ki nema kanki na tsari da kuma karya asiri. Anty, Allah ni ban taɓa zuwa gurin malami ba, ban san kuma ya zan fara ba. Don ni gani nake shirka ce duk abin da za ka je gun wani ka ce ya maka kaza, ya duba maka kaza. Allah gani nake shirka ce, shi yasa bana iyawa. Ni na fi son a yi addu'a na roƙi Allah ya yafe min, ya yaye min matsaloli na, ya min mafita. Ai ko yanzu na yarda da abin da Yasmin ta faɗa. To shikenan, amma ina kina shan rubutu ko? Eh, ina sha. Shikenan, zan karɓo miki rubutun sai a aiko. Allah sa dai ki yi amfani da shi. Na gode anty, nima ina son zuwa gidan maybe nan da kwana 2 insha Allah. Yauwa shikenan, hakan ma ya fi sauƙi. Gaskiya kar ki zo da mafarki don kina buƙatar hakan. Ki zo na dafa ki don kina buƙatar haka. Murmushi ta yi ta ce, to shikenan, na gode, sai mun yi waya. Allah ya sa a dace. Amin, na gode. Ta kashe call ɗin ta yi tagumi, kai duniya, asiri kuma. Ita dai fa shi yasa ba za ta iya zuwa gurin boka ko malami ba. A je a yi ta ɗaga maka hankali, a ƙara maka damuwa. Waya ta ɗauka tana checking flight schedule. Allah ya sa akwai na Wednesday, but early morning mai sai evening. Ita ba ta son tafiyar safiya, is too early. Don haka ta zaɓi na 6 p.m. ta yi booking. Ni kuwa na ce haka ake rayuwar auren birni. Mace tana yin abin da take so ba tare da izinin miji ba. Ta gama komai kafin ta buɗe WhatsApp nata da messages ɗin Dr. Din ta fara cin karo. Murmushi ne ya suɓuce mata ta ce, Allah sarki yayana, shi yasa nake son ƙara nesanta kaina daga gare ka. At least dai na san idan na yi one month bana kusa da kai zan samu sauƙin abin da yake damuna. Message sun kai eight. Ya tura ta buɗe tana karantawa. Thanks for the visit. Matar yaya, good morning. What time is your flight? Ƙanwar Hamma, where you, ban ganki airport ba. Ƙanwata, kina ina? I'm missing you. Yau ina ta shiga ni yaya ya ɓoye ta ko? Ya Allah, kina ina rabin rai? Yanzu na dawo. Allah ya sa ba laifi na sake yi ba. Ake wahalar da ni. Rabin raina, I wanted to call you but maybe kina tare da yaya. Hope all well, take care. Murmushi ta yi bayan ta gama karantawa. Allah sarki doctor, ya zama dole na nisanta kaina daga gare ka. Ta fara dialing number, take ya shiga yi ringing har ya katse bai yi picking ba, sai gashi yana kiranta ba. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Assalamu alaikum rabin ran Hamma. Wa alaikum assalam Hamma. Ya gida, ya hanya? Alhamdulillah, ya naka? Fine, alhamdulillah. Sai ki manta da ni rabin rai bayan kin san zan shiga damuwa. Sorry, da na dawo bacci na yi wallahi, ɗazun na tashi. Ok, na yi ta neman ki a airport, I did not see you. Jirgin 12 muka biyo. No wonder, ni tun 8 na gari. Welcome back. Thanks. Dan Allah turo mini account details naki, akwai abin da zan cika mana na office. Ok to na gode. Yanzu fa zan kira ki back ki turo min. Ok, insha Allah. Ya kashe call ɗin na tura masa ending. Wani call ya shigo, new number ne, na ɗaga tare da sallama. Da mamaki ta sake kallon screen ɗin wayar. Hope ba mafarki take ba. Aisha, please talk to me, dan Allah ki yafe min. Wallahi ina cikin damuwa. Said na'am Aisha, yake? Alhamdulillah, ya gida? Lafiya, please magana nake so muyi, ki saurare ni. Sorry Sid, bana son magana da kai don ba zai haifar min da. Aisha please. Call ɗin Dr. Din ya sake shigowa, ta ƙurawar ido. Yanzu ya za ta yi? Idan bata ɗaga ba zai fara tuhumarta da tambayoyi har sai ta faɗa masa da wa take waya. Gashi kuma tana son ta ji me Sid yake son gaya mata. Wani numfashi ta sauke tana tunanin me za ta yi. Aisha Sid. Katse kiran Sid ta yi kafin nan Din ya yanke, sai kuma text ya shigo, tana duba alert na 200K suka shigo. Nuruddin Muhammad sunan account ɗin. Mamaki ne zalla a fuskarta kafin ta yi wani yunƙurin call nasa ya shigo ta yi picking. Yayana, rabin raina, da wa ake waya kuma, ko dai yaya ne? A'a, ƙanwata ce. Ok, yaya alert ɗin nan kuma na mene ne? Babu komai, wasu 'yan kuɗaɗe ne suka shigo kuma na ga ban taɓa miki kyauta ba. Ƙanwata, just pray for me, okay?
Haba yaya, gaskiya ni kar mu fara haka da kai, bana so. Kin san dai ba a mai da hannun kyauta baya. Addu'a zaki min Allah ya bani 'ya'ya na gari. Amin, kuɗaɗen sun yi yawa yaya. Sai man 200K fa. Kin fi haka a wajena. A hankali ta furta, na gode, Allah ya yi albarka ya ƙara arziki. Amin ya Rabb. Alamun call ya shigo wayan ne ya sa ya ce mata, ke ake kira ko ni? Don't know wallahi. Okay. Like ke ake kira, pick up, za mu yi magana anjima. Thank you, take care. Ta kashe wayar ta yi picking. Sid ne ya sake kira. Hello Sid. Aisha, me yasa kika kashe? Kira na aka yi. Okay, mijinki ya dawo ne? No, call ne ya shigo. Okay Aisha, I was saying. Wai Sid, me ya faru ka canza mind kake kira na? Na ga last time ka kira. Yes, last time na kira, but unfortunately wayan na hannun mijinki, right? Ba mijina ba ne. Da mamaki ya ce, wane ne shi wani waye Aisha? Forget it, just tell me why you call. Okay, wallahi 'yan kwanakin nan gaba ɗaya sai yawan tunanin ki nake. Kamar ana ƙara canza zuciyata akan sanki. Shiru tayi tana sauraron sa har ya kawo aya, sannan ta sauke numfashi ta ce, yanzu me kake so Sid ke? What? Yes Aisha, ke nake buƙata yanzu, a shirye nake na yi komai saboda ke. Ko ta wane hanya ne, I'm ready to have your answer. Sid, are you okay, ko dai ka fara shaye-shaye ne? Bana shan komai sai ruwa. I realized that na yi losing mace wacce ba zan taɓa samun kamar ta ba. Na zauna for good 10 years, wallahi har yau na kasa samun kamar ki. Don haka yanzu so nake auren ki ya mutu na aure ki. I'm ready for it. Lumshe ido ta yi, ya Allah, me ke shirin faruwa da ni ne? Aisha daga wannan sai wancan. Aisha, I can't live without you. Allah wallahi, I need you back, please ki bani goyon baya. Wane irin goyon baya Sid? Ka san da igiyoyin aure a kaina, me yasa za ka min haka? Haba Aisha, kwanaki ina ke da kanki cewa kika yi kin kasa mantawa da ni. Yanzu I'm back. Please kar ki rejecting offer naki. Ki nema mana mafita yadda za ki rabu da shi ki dawo gare ni, please. Ni am speechless. Dan Allah kar ka sake kira na ka ƙara mun damuwa akan wanda nake ciki. Tana gama wannan furucin ta kashe wayar. Yasmin an baza kaya ana duba kayan da Aisha ta aiko mata ne sun iso. Har ta karɓa tana yaba turarukan masu kyau da tsada. Dangin su perfume, body spray da su rolls ons designers ta haɗa kamfani daban-daban akwai Arabiya. Barista ya shigo tare da sallama. Ta amsa masa, kallo ɗaya ya yi wa kayan ya ɗauke kai ya shige bedroom. Taɓe baki tayi tana cewa, ɗan baƙin ciki kawai, business yanzu aka fara. Ta gama harhaɗa kaya, dama already an tura mata pics nasu, don haka ta zo ta fara ɗora a status. Yara suna gidan kakansu, uban ya kai su weekend sai gobe. Mutane sun fara tambayan friends, murmushi take tana gaya musu. Bayan Majid ma ta haɗu da wasu maza da yawa a media wanda suke gaisawa, wasu kuma suna taɓa siya, ta yi saving contact nasu, ga kuma ƙawayenta. Fitowa ya yi ficewarsa zuciyarsa babu daɗi. Gaskiya yana fuskantar ƙalubale a gidan nasa, ya rasa wa zai tunkara. Lambar Majid ta fara nema, ya yi ringing ba a ɗaga ba. Ya danna mata busy da alama zai kira ta back. Dama baya bari ta kira sa, shi yake kira kullum. Hello ɗan gatan mommy. Mom Siyam, ya gida? Fine alhamdulillah, ya su mom, kowa lafiya, ya labari? An kawo designers masu kyau. Allah ko? Akwai irin wanda mom take so? Wannan something odd na manta. Albanat, yes an kawo. Guda ajiye mata, sai kuma ki zaɓi masu kyau guda uku zan kai wa girls ɗita. Masu heel manya. To ba zan ajiye mata ba, na mom kaɗai zan ajiye. Ke me naki to, ba kasuwa kike so ba? I'm trying to support our business fa. Kike min haka. Ni yarinyar bata min ba. Ka nemi wata, gaskiya ba ku dace ba. Dariya yayi daga ɓangaren sa. Yasmin kuwa ta buɗe baki za ta yi magana kenan ta ga mutum tsaye a kanta. Idanuwansa sun kaɗa sun yi ja kamar garwashi, duk da cewa hasken wuta ba shi da haske sosai, amma bai hana ta hango ɓacin rai a tattare da idanuwansa ba. Ita ta katse wayar, hannu ya miƙa ya mata alamar ta basa wayar. Ta ƙi bayarwa, ta maida shi bayanta. Fusgo ta ya a kwance ya ƙwace wayar yana mata wani mugun kallo ya ce, da uban waye kike waya? Ni ka ban wayata. Yasmin, ko kunya baki ji ba, cikin gidan nawa kike waya da wani gardi? Yasmin, ni ke wa haka dan na bar ki ki yi kasuwanci? Ni fa na kasa gane maka ya Iman, so na kake ko? Ta sai kwashe ta da mari.
Idanuwansa sun rine sosai, dama mai haƙuri bai iya fushi ba. Tallafo kumatunta ta yi ta fara hawaye. Yau ni ka mara ya Iman? Ni Yasmin ne ka mara? Zan miki abin da ya fi mari idan har na ƙara ganin kina waya da wani ƙato a gidana. Ban wayata. Na ƙi na bayar ki zo ki ƙwace. Ka bani wayata, gidanmu zan tafi. Ba zan ƙara zama ba bare ka ci zarafina. Ki wuce Yola don Allah, waya kuma ba zan bayar ba. Shikenan, sai Allah ya saka min. Mugu kawai, ɗan baƙin ciki. Yasmin, ni ne mugu? Tsaki ta ja kafin ta wuce ko. Bedroom nata ta shiga ta ja ƙaramar jaka. Ta ɗibi kaya kala three sai jakar business nata da kuma purse nata mai ɗauke da important abubuwa irin su ID card da su ATM. Ta fice yana tsaye inda ta bar sa, ta zo ta wuce yana jin takaici, shi gidansa kenan kullum case, kullum cikin zama ake a sulhunta su. Har yaushe za ta daina tona masa asiri ta zubar masa da ƙima a gaban iyayen nasu? Abu ne na dangi, dama wasu ƙiris suke jira sai a fara surutai da sauran dama da surutun aka yi bikin, sai kuma gashi tana wa maƙiya abin da suke so. To masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda